عندك أنت مولاي ونعم المولى ونعم النصير. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 27 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabun nikahi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sannan muna cikin babi na biyar dai, babin da ya zo akan ya halatta mutum ya duba ga wacce zai aure ta. Matar da za ka ainihin aura, ya halatta ka je ka kalle ta, ya halatta ka je ka duba ta, ka kalle ta sosai. To a ciki muke, za mu tashi fiqhun hadisin yau. Malam ya ce fiqhu na farko ma tarjama lahul musannifu, shine fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar. Shine na farko, wa huwa bayanu ma jaa, shine hadisin nan yana mana bayanin abin da ya zo ne fin nazar ila al makhatubati, kallon wacce kake neman aurenta. Wa min ha fiqhu na biyu, ibahatu nazar al khatibi. Hadisin yana nuna mana ya halatta mai neman aure ya duba ila makhatubatihi, zuwa wacce yake neman aurenta, qabala an yatazawwajaha, kafin ya aure ta. Ba ya ce sai ya aure ta zai kalla ba, a'a. Wa zalika, domin me aka ce ya fara kallanta kafin ya aure ta, kafin ma ya je neman auren? Li yakuna da'iyan li nikahiha, hakan zai ja hankalinsa, zai jawo shi zuwa aurenta, aw dafi'an litarkiha, ko kuma ya sa shi ya bari. Dan daga baya yana kallon sa sai ya ce, a wannan bata cancanta aure ta ba, sai ji gaba ɗaya ta fitar garansa, saboda ya ga akwai abubuwan da ba su yi ba, shikenan sai ya daga. Shine hikimar da aka ce ya kalla, ya ainihin kalla dan ko ya ji yana ƙauna yana so yayi, ko kuma ya ji baya so yayi. Kama bayyana hu, kamar yadda annabi ne ya bayyana mana haka. An gane, fil hadisin, a cikin hadisin muka fahimci haka, bi kaulihi, da faɗin annabi da ya ce fa innahu ajadaru an yu'dama bainakuma, domin hakan shi ya fi cancanta soyayya da ƙauna ta dawwama tsakaninku. Wa minha, daga ciki, an gane, wato anna hadha, wannan hadisi, mimma yustasana, ashe yana daga hadisin da aka toge, min tahrima nazari wajhil ajnabiyyati, yana daga cikin hadisin da aka toge na kallon matar da ba fuskar matar da ba matarka ba, an gane, ba yar uwarka ba, shine ajnabiyya. Lidarura, an halatta wannan kallo ne saboda lalura, dan dole lalura ta haifar da dole shari'a ta kalla ta halatta shi, dan ba halatta shi ba za ka aure abin da baka gamsu ba, an gane, baka gamsu da ganin sa ba. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, malai ya ce anna fihi fadala shari'ati samati. Lalle hadisin nan yana nuna mana falalar shari'a. Shari'a tana da rangwame, tana da sauƙi, ta yadda take haifar da wasu hukunce-hukunce wanda za su kula da maslahar bayi. Wannan maslaha ce ta bayi da aka ce ka kalle ta din, an gane, domin za ta taimaka maka, za ta taimaka muku wajen tsara rayuwarku ta duniya da ta lahira, ba tare da an haifar da dana shina ba. Domin duk mutumin da ya je ya aure mace, ya gaggawan auren mace bigairin min gairi nazarin laha, ba tare da ya kalle ta ba, wata rawin, ba tare da ya yi tunani sosai ba, ya yi taka tsantsan a sha'aninta, malam, da yawa ba a dacewa, da yawa ba a dacewa. In dai mutum bai kalli matar da zai aura ba, bai yi nazarinta sosai ba, ya aura, daga baya zai zo yana da nashina. Akasari abin da yake haifarwa kenan. Malam ya ce qala Iraqi, Iraqi ya ce fihi, a cikin wannan hadisi dai, fiqh na ƙarshe kenan, istihbabu nazar al-khatibi, an so, mustahabi ne ma, malam kana ji, kallon wanda yake neman aure, ila makhdubatihi. Wannan shine kaula Abi Hanifa, Imam Abi Hanifa, wa Malikin wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa wa aksaru ahli ilmi. Sun ce ba wajibi ba ne, sunna ne. Sai dai khilafan, saɓani ga wanda suka ce kuma wai makaruhi ne, wai haramun ne akan ladin. An gane, malam ya ce waɗannan hadisai sun ba su raddi. Duk wanda ya ce haramun ne Ko ya ce makruhi ne. An gane wannan hadisin, ai waɗannan hadisan sun ba shi raddi. Waɗancan malaman da suka ce ya halatta, an gane, su suka furin jayi. An gane, ya ce amma ba wa kada kila waɗansu sun ce wai shin bi wujubin nazari, akwai wanda suka ce ma wajibi ne, amma nan kaga ya mafi yawan malamai sun ce mustahabi ne. To akwai wanda suka ce ma wajibi ne. Na fata an gane, li zahir al-amri, saboda zahirin umarnin, saboda ai a zahiri ma umarni annabi yi. To kuma akasari in an ce an yi umarni ana ɗaukar sa wajibi. Malai ce a'a, ba na wajibi ba ne, inna ma huwa lil irshadi. Wannan umarnin ba umarni ne na wajibi ba, umarni ya kala kala ne, wannan na nusatarwa ne, an gane, na faɗakarwa ne. Ana yin umarni na faɗakarwa, na nusatarwa. Na fata an gane. Dan haka a nan shine malai ya ce mafi yawa dai sun tafi akan ainihin wato sai dai a nan wajen qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce fa in lam yattafiq nazaraha qabla al-khitba istuhibba an-nazara ba'daha wa qabla aqd an-nikahi. Idan bai kalle ta ba kafin ya nema auren, sai da ya fara neman auren, to shikenan ya je ya kalle ta din. An gane ko? Eh, a bashi dama ya kalle ta din kafin da ya kulla aure, a tabbatar da ya mata kallon tsab da tsab. An gane. Wastudilla bihi Dawudu, amma Dawudu Zahiri ya kafa hujja da wannan hadisi ala anna lil khatibi, cewa mai ainihin neman aure ma ya halatta ya kalli gaba ɗayan jikinta ka amalar tazawuji kafin aure, ba wai lalle kamar yadda togaciya da wasu suka ce wai fuska da tafukan hannaye ba. An gane ko? Eh, kawai dai wa inna ma yajuzu an-nazar ila ma laysa bi aura, ya halatta ya kalli abin da ba al'aurarta ba. Ina fata an gane. Wanda suka ce alwajhu wal kaffani, akwai wanda suke cewa ya kalli fuskarta, ya kalli tafukan hannayenta, wa huwa qawlu Malikin, wannan shine faɗi Imamu Malik da Shafi'i da suka ce fuska da hannaye zai kalla. Amma wa ba abala Auza'i, babban malami, ya tafi ila annahu yanzuru ila mawadi'il la'ami, zai kalli kowane ɓangare na jikinta. Wa fihi hujjatun. Ina fata an gane. Eh, wannan hujja ne akan wanda suka rawaito cewa wasu kuma sun rawaito daga Imamu Malik sun ce wai illa bi idniha, sai da izininta. Malik ya ce wa hiya riwayatun da'ifa, wannan ruwaya ce rarrauna da aka ce wai Imam Malik ya ce sai da izininta, saboda wani ɓangare na hadisin da Abi Humaydin ya rawaito inda Ahmad ya ce wa in kanat la ta'lamu, ruwayar Jabir ɗin nan da muke karantawa. Annabi ya ce zaka iya kallanta ko da bata sani ba. Bari mu dan ƙara ji. Wa fil babi, in ji malam ya ce a wannan babi an Muhammad bin Masalamata, an karbo irin wannan hadisin daga Muhammad dan Masalamata, wa Jabirin da Jabiru, wa Abi Humaydin da Abi Humaydin, wa Abi Hurairata da Abi Huraira, wa Anas da Anas. Kaji mutum biyar sun rawaito irin wannan hadisi. An gane, bari mu karanto su. Malam ya ce fa amma hadisin Muhammad bin Masalamata, kaga hadisin Muhammad bin Masalamata, Ibn Majah ya fitar da shi, cewa yayi kala ya ce hadabtu imra'atan, naje na nemi auren wata mace, faja'alta atakhabba'u laha. Kun ji ba? Yace he na zama wannan labewa gare ta, ne mata labiya, hatta nazartu ilaiha, har sai na samu daman kallanta, fi na khalin, a wata gonarta. An gane, fi na khalin laha, a wata gonarta. Fa qila lahu, sai aka ce da shi a tafa'ala hadha, yanzu ka je ka rinka wannan labiyar dan ka kalle ta, kuma wa anta sahibu rasulillahi, alhali kai sahabin annabi ne. Fa qala, sai ya ce sami'tu rasulullah. Kun ji hujjata. Annabi ne ya ce na ji annabi yana cewa idza alqallahu fi qalbi imri'in khidbata imra'atayn, idan wani bawan Allah Allah ya jefa mar san auren wata mace, to fala ba su babu laifi an yanzu ilaiha, ya iya kallanta. Shine dalili na. Amma hadisu Jabirin, hadisin Jabiru kuma cewa yi barawa farawa al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito shi kuma an me an Waqid bin Amr bin Sa'd bin Mu'adh an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah kale ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce idza khataba ahadukum, idan ɗayan ku zai nemi auren almar'ata mace, faqadara, in ya samu damar, ala an yara minha, ya kalla daga tattare da ita, ma yu'jibuhu, abin da zai kayatar da shi, abin da zai burge shi daga jikinta, wa yad'uhu ilayha, ya ja hankalinsa ya zuwa ya aure ta, fal yaf'al, ya aikata. Jama'a kuna ji? Qala Jabirin, Jabir ya ce falaqad hadabtu imra'atan, to na nemi auren wata mace, min Bani Salimata, ɗan kabilar Bani Salamata ce. Fa kuntu atakhabba'u, ita ma na kasance ina labiya, ina labewa, fi usulin nakhali, a asalin gonarsu. Kasan duk gonarsu gonaki ne na dabinai.
Hatta ra'aytu minha, har sai da na gani daga gare ta, ma a ajabani, abin da ya burge ni, fatazawwatuha, dan haka na aure ta. Hadisi na uku, an Anas, an karbo daga Anas. Fa arjahu Ibn Majah, Ibn Majah ne ya fitar da shi bi isnadin sahihin, da isnadi gangariya, an Ma'marin, an Thabitin, an Anasin, annal Mughira bin Shu'bata, kaga Mughira dan Shu'ba, arada an yatazawwaja imra'atan, yayi burin, yayi niyyar ya auri wata mace. Fa qala lahu an-nabiyyu, sai annabi ya ce da shi: izhab, je ka, fanzur ilaiha, ka kalle ta, fa innahu ahara an yu'dama bainakuma. Shine hadisin da makaranta yanzu ko da Jabir ya faɗa. Annabi ya ce domin shi ya fi cancanta soyayya ta dawo tsakaninku. Fa fa'ala, sai ko ya je ya aikata, fa tazawwaja, ya aure ta, inji Anas yake ba mu labari. Malam, fa zakara min muwafaqatiha, shi da bakin sa, ai mun karanta a jiya, shi da bakin sa, an gane, Mugira bin Shuba ya ce: kai malam, na dace da mata aure, sai sannan na dace. Da ya faɗa da bakin sa yake cewa a hira na aure mata 77, amma duk cikin su ba wacce na dace sai da wannan, sai a wannan na dace. Kaga na ce muku saboda wata ila bin umarnin annabi mai yawa a dacen din duk da yayi a jahiliya ne. Ina fata an gane ko. Eh, musulunci bai zo ba, haka aka rinka yin sa, kawai a ce an baka mace, kawai a kawo mara ita, sai da ta zo gidan ne sannan zai fara kallon ta. Kaga ba lalle ya so ta ba, ba lalle ya so ta ba. Da Allah ana ganewa, kar ka ɗauka duk wannan auren da ya waya a musulunci ne. An gane, da aka samu ainihin Zakzaky a garin nan, ya zo ya tara mata ya rinka cin mutuncin Mugira bin Shuba. An yi a garin nan, malam, Allah ya maganin su. An gane, eh. Wa amma hadisi Abi Humaydin, amma hadisin Abi Humaydin, farawahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar, yake cewa an Musa bin Abdullahi an Abi Humaydin aw Humaydata, shakkun ne, daga Zuhuri kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce: idza khadaba ahadukum imra'atan. Da abin da sa nake joro su wai dan dai mu ji. An gane, idan ɗayan ku ya nemi auren mace ko zai nemi auren mace, fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi, an yanzura ilaiha, ya iya kallanta, idza kana inna ma yanzuru ilaiha, amma da sharadi, in dai zai kalle ta ne li khidbatihi, auren ta zai. Jama'a ku ringa kiyayewa, in dai da gaske a zuciyarsa auren ta zai, to ka sani wannan kallon ya halatta. Amma in ba da gaske ba ne, so yake ringa bibiyawa kawai yana kalle matan mutane, to wannan wuta balbal fa, wannan fa haramun ne. In a zuciyarsa ba buƙata aurenta, kawai dai a iskanci ne. An gane, ya je ya kalle wannan ya ce yana son zai aure ta ne dan ya kalle ta sosai, ya je can ya ce yana son aure ya kalle ta, ya je can, a wannan kuma haramun ne, wuta balbashi da Allah. Da Allah ana ganewa. Amma in dai tsakani da Allah aurenta zai, to jama'a ya halatta an yanzura ilaiha, ya kalle ta, inji annabi, wa in kanat la ta'lamu. Ku kiyaye karatun nan, ku kiyaye wannan nukudar, ko da bata sani ba, ba lalle ta sani ba. To kaga ka gama kalle ta din, shine wasu malaman suke bare ya ce sannan sai ka je ka ce kana son ta din. Ina fata an gane. Kaga ba sai ka je ka ce kana son ta ba sannan a baka dama ma ka ce za ka kalle ta din, ka kalla kuma ka ji ba ta yi ma ba ka gudu, kaga ta ji ba daɗi. Amma wannan bata san ma ka kalle ta ba, shikenan kaga abin yayi ma, ta yi ma, ka je shikenan. A bata yi ma ba, baka je ba, kaga ai shikenan. Shine abin da yafi. Waɗansu malamai sun fi tafiya akan wannan ra'ayi sakamakon cewa wa in kana la ta'lamu. Hadisi na ƙarshe shine na Abi Huraira, wanda Imamu Muslim da Imamu Nasa'i sun fitar da shi, yake cewa kuntu jalisan, wata ran ina zaune a makarantar Annabi, fa atahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa, fa khabarahu, ya ba Annabi labari annahu tazawwaja imra'atan min al-ansari, ya auri wata mace daga cikin mutanen Madina. Fa qala lahu Rasulullah, sai annabi ya ce: ana nazarta ilaiha, ka kalle ta kuwa? Qala la, ya ce a. Yace to fa zahab fanzur ilaiha, je ka kalle ta sosai, fa inna fi a'yunil ansari shay'an, domin a idan mutanen Madina akwai wani abu, an ce ƙanana masu ƙananan ido ne, ba duka ba ne suke da gadan ido. Kuma ana son ka auri mace irin nan ka gansu irin mini mini na cana, ai ba sa iya gamsarwa sosai, a ce tana da gadagadan ido. Yace ka je ka kalla. Kala Abu Isa, wannan hadisai kaga a dunkule ba za mu ji sharhin su nan gaba da bayanin da malamai suka yi. Kaga a dunkule dai sun mana bayanin lallai in dai mutum zai auri mace ya je ya kalle ta ko da bata sani ba. Ina fata an gane. Kuma za ku ji hadisan gaba ɗayan su kamar yadda za mu ji, babin da aka ce fuska kawai za ka kalla. Duk inda ka dace ka kalli fuskar, tafukan hannayenta, malamai ne suka faɗa. Ina fata an gane. Amma duk inda zai ja hankalinka zuwa ka ji kana ƙaunarta, kana son ta, ya halatta. Bar mu ƙara jin bayani. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanu, wannan hadisi ne hasanun. Yace kai bal sahahahu Ibnu Hibbana, Ibnu Hibbana ma ya ce gangariya ne, ya ɗaga shi daga darajar B ya ɗaga shi zuwa darajar A.
Wa qad dhahaba ba'du ahli ilmi, wasu daga cikin mabota ilimi sun tafi ila hadha hadisi, zuwa aiki da wannan hadisin. Wa qalu, ga abin da suka ce, la ba su an yanzura ilaiha, babu laifi ya kalli matar da zai aura, ma lam yara minha muharraman, mutakar ba abin da yake haramun ne zai kalla a tattare da ita ba, ai wata gaba ta haramun, al'aurata ake nufi. Wa huwa qawlu Ahmada, shine faɗin Ahmad, al'aurata ce kadai bai halatta ya kalla ba, shine faɗin Imam Ahmad, inji Imam Tirmidhi, wa Ishaqa, da Ishaqa. Wa ma'ana qawlihi, ma'ana faɗin sa da ya ce a hara an yi udama bainakuma, da mai Imam Tirmidhi yakan bota nukuda inda buƙatuwar a fassara ta, a faɗi ma'anarta, yakan tsakuro mana. Sai ya ce ma'anar a hara an yi udama bainakuma, qala ahara, abin da ake nufi ai ahara an tadumal mawaddatu bainakuma, hakan shi yafi cancanta soyayya ta dawwama tsakaninku, ay yadumu sulhu wal ulfatu bainakuma, ana son sai ga zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙauna da soyayya ya ta tabbata a gare ku. Alaikum salam.
Wani abin mamaki na ce ko abin dariya. Wata shekara na taɓa zama a wani gari. Wani mutum ya sautin aure. Sautin aure. Ya ba da kuɗi ya ce a yi masa aure.
Ka ko an taɓa yin wani sautin aure? Sautu ba kaga ai ba ganta ba. To bari mu ɗan ji bayanai. Kaga bari mu ɗan ji bayanai to na malamai. Lalle ganin junan nan yana da muhimmanci, bari mu ji. Rashin ganin junan nan yana haifar da matsaloli da yawa. Da Allah ana ganewa ko wanda mu kan ma ƙasashen Hausa da an shayi sai a ce kawai an baka yarinya ba tare da ka je ka ganta ba, kawai mutum ya bai ƙirji ya ce na baka, shikenan a ɗauko ta a kawo ma ita. Wannan matsala ce. Fi aqwali ahli ilmi fi hukumin nazar ila al-mar'ati qabla an-nikahi. Malam ya kulla babi, Allah ya saka mu da alkhairi. Yace bari mu kawo maganganun malamai ma abota ilimi a hukuncin kallon ya mace kafin ka aure ta idan kana da niyyar aurenta. An gane da kyau ko? Yace qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce Imam Malik da Abu Hanifa da shawaran mutanen Kufa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da mafi yawan malamai sun tafi akan sunna ne, mustahabi ne malam. An gane an nazar ila man yuridu tazwijaha, wanda duk yake niyyar auren mace ya halatta, kai sunna ne ma ya je ya kalle ta. Da Allah ana ganewa? Yace alƙali Iyad ya taba hakaito wasu malaman sun ce ba kyau, wasu malaman sun ce wai ba kyau. Yace amma wannan khata'un, inji Imam Nawawi da yake jero magana sai ya ce wannan kuskure ne, kuma mukhalifun, ya saba li sarihi hadha hadisi. Kun ga ya saba wa zahirin wannan hadisi, inda zahirin wannan hadisi an ce ya halatta ka kalla, sai wani ya ce ainihin haramun ne, wani ya ce kuskure ne. Ya ce wa mukhalifun, ya ce wannan magana da waɗanda suka ce wai kuskure ne, wai ba za a kalla ba, wai haramun ne ma kallon, ya ce ya saba li ijma'il ummati, ya saba wa haɗuwar malamai akan ya halatta a kalla lil haja, ai buƙata ce. Daidai yake da kamar in zaka sai abu, zaka sayar da abu, in za yi shaida, an gane da wannan dalilin sai ƙara kafa hujja ma. Yanzu zaka sai abu ba sai ka kalla ba, sai ka ɗaɗɗaga ma. Wani sa'in in za a yi shaidar abu, an taɓa shaida haka kawai ba gani ba, ka ce na shaida, ai sai ka je ka kalla ka gani, ka ce to ina daga cikin wanda zan shaida. To da wannan ma duk hujja ce, duk matar da zaka aura ya ka kalle ta, kuma kallon tsab da tsab. Sai suka ce summa innahu inna ma yubahu, wai sai suka ce amma fa abin da aka halatta masa ya kalli fuska da tafukan hannaye fakat. An gane, li'annahu ma laysa bi auratin, domin an tafi an yadda fuska da tafukan hannaye ba la'aura ba ne. An gane, suka ce domin ita fuska tana nuna kyau. An gane ko kishiyarsa a nan akan gane kyau da rashin kyau. An gane, tafukan hannaye kuma suna nuna nagarta da ni'imar ainihin jiki. Wato wai ka ce tema haka duka ga hannayenta, a hannayenta za a gansu, an gane, ka gansu kabar kabar irin na wannan, kaga alamar zan yi kiba fa kai shi ma ka ce babu fa da tun na yi kiba. Allah ka ga hannun nan sirara irin na Fulani, sirara sirara, to alama fa ba za ta kiba ba, haka za ka ta ba da ci ma ba. An gane, amma ka ga hannun nan wai kabar kabar mala da Allah ana ganewa alama ce wai ta ni'ima, amma ka gan shi a bushe a karamashe sirara, to haka za ka yi ta ba da ci maka ba.
Amma fa ba za a yi nagarta ba. Ana gane ba? Haka suka ce, wai ana gane alamar ainihin wato za ta yi ɓuɓɓukekiya, za ta yi ƙiba a hannaye, a tafukan hannaye. Jama'a, ana ganewa da kyau ko? Wa qala al-Awza'i, Auza'i sai ya ce, duk dai Alƙali Iyad ne ɗauko wannan magana, malam ya mana tsakuranta, sai ya ce Alƙali Iyad, malam Auza'i shi ma babban malami ne, darajar sa dai da sai Imam Malik. Akwai ainihin mazhaba Auza'iyya, duk zamani dai suka yi. Shi ma sai ya ce kai, ya halatta ya kalli gaba ɗayan jikinta. Wa qala Dawudu Zahiri, shi kuma ya ce ya halatta ya kalli gaba ɗayan jikinta da gaba ɗayan, kaga irin wancan mai Imam al-Auza'i. Sai alƙali ya ce wa hadha khata'un, wannan kuskure ne zahirin bayyananne, munabizun li usulis sunna, ya ainihin wato me an gane ko, ya ainihin wato watsar wannan, ya kishiyanci, ya watsar da asalin sunna wal ijma'in, da ijma'in malamai. Wai a ce ai ya kalli gaba ɗayan jikinta ma, ina fata an gane ko, wannan ba daidai ba ne, in ji imamuwa Alƙali Iyad. Duk shine malam ya mana tsakure. Bayan ya gama, qala al jami'u afallahu anhu, sai jami'u afallahu ne anhu ya ce faɗin Imamu Alƙali Iyad da ya ce munabizul li usulis sunna, ya ce abin a duba ne. Yace ni ina ja, domin fa idza huwa muwafiqun li zahirin nasi, domin abin da Imam al-Auza'i ya faɗa shine zahirin nasi, shine zahirin hadisin nan da muke magana akai. Kuma wa qad amila bihi ba'd ahli al-ilmi, ga wasu mabota ilimi sun yi aiki da wannan karatun cewa ya halatta ka kalli gaba ɗayan jikinta. Ƙala ya ce summa inna mazhabana wa mazhabu Malikin. Malam ya ci gaba, shi dai Imam alƙali, shi dai nan Imam Tuyubi ya ja da maganar alƙali da ya ce wai wannan ya kauce wa sunnar Annabi. An gane? Mahmud Tubi ya ce a bai kauce wa sunnar Annabi ba wallahi, cewa ya kalli gaba ɗayan jikinta ya halatta. Sai ya ci gaba da faɗi, sai ya ce summa inna mazhabuna wa mazhabu Malikin wa Ahmad wal jamhuru, sannan mazhabar mu, mazhabar Imamu Malik, mazhabar Imamu Ahmad da mafi yawan malamai, annahu la yushtaratu fi jawazin nazar ridaha. Wannan shine daidai. Yace bai ba a shaɗanta cewa lalle sai ya nemi yardarta ba yayin da zai ganta din. Yace wancan ina neman yarda ki, ko sai ya nemi yardar iyayenta, ina neman yardar ku, ina son zan kalle yarku, da Allah ina son zan kalle ki, ba sai ya nemi yardarta ba. Kawai shi zai iya ƙoƙarin sa ya ga ya koda da labiyan ne, an gane ko, da wata munasaba da wani abu da biya yadda zai kalle ta kawai. Da Allah ana ganewa, kamar da duk mun ji hadisin. Malam yake cewa min gairi taqaddumi ilamin, ba tare da ya sanar da ita ba. Ina fata an gane. Sai dai Imam Malik ya ce shi yana ganin wai ya kalle ta ba tare da ta sani ba, wannan makruhi ne, inji Imam Malik. An gane? Malam ya ce amma wannan magana rarrauna ce da aka ɗauko ta daga wajen Imam Malik din, domin li'annan nabiyya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama kada azina, yayi mana izini mu kalle su in muna son za mu aure su mutlaqan. Malam mutlaqi ne karatun, ba inda aka ce sai ka nemi izininta, an gane ko? Eh, ba inda aka ce ainihin wato kuma ga inda zaka kalla ma. Walam yashtarid isti'zanuha, babu inda Annabi ya sharɗanta neman izininta, domin aka nemi izininta ma wani sa'in za ta ji kunya. Ina son in dan ba ki ban dama in dan ka kalle ki, ai ta ji kunya, ai kawai kai dai kalle ta ba tare ta sani ba. Wannan shine kawai abin da aka, kuma za ta iya cutuwa. Wali annabi zalika tagriban. Qala al-jami'u, jami'u afallahu anhu da ya ce kai a dungule al-haqqu, a ji magana, ya ce magana ta gaskiya, annan nazara, kallon ya mace in zaka aure ta, jaizun, ya halatta mutlaqan. Malam, ku kiyaye karatun nan da aka ce mutlaqan. Ma ma'ana mutlaqan? Sake ba kaidi. Fata qaidun nazari, kayyade duba da aka ce fuska kawai da tafukan hannaye. Malam ya ce wannan ya saba wa zahirin wannan hadisi. Wa bi hadha yaqulu, shine abin da an gane Dawud ya tafi akai, wa Ibn Hazm, da Ibn Hazm ya ce kuma shine ruwaya da aka rawaito gangariya wannan batun daga Imam Ahmad. Qala, ya ce qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ma ga abin da ya faɗa a cikin Tahzibus Sunan, ya ce wa qala Dawud, Dawud Zahiri ya ce yanzuru ila sa'ir jasadiha, ya duba zuwa duk shauran jikinta. An samu ruwaya akalla guda uku daga Imam Ahmad duk akan wannan maganganu. Yace wa qala Ibn Qudama, Ibn Qudama ya ce Imam Ahmad ya ce la ba'sa an yanzura ilayha, babu laifi ya kalle ta, wa ila ma yad'uhu ila nikahiha, kuma ya kalli duk abin da zai jawo hankalinsa ya aure ta. Don an faɗa nan kaga duk abu ne ami, hannunta ne, jikinta ne, da makamancin wannan. Kai wala ba'sa, Kai babu laifi an yanzura ilaiha, ya kalle ta, ila inda li ba, yayin da ya je neman aurenta, hasiratan. Din na ja wannan karatun ne saboda jiya na faɗa, kada wani ya ce ko wataƙila ban da hujja ko san raina ne, san zuciyata ne. Ya halatta ya kalle ta ba tare da hijabi ba, shine abin da na faɗa a jiya. Imamu Ahmad ne ya faɗi wannan, duk malamai sun tafi akai mafi yawa. An gane, in dai ka je neman aurenta, shine maganar da ne jiya, an gane, to ba buƙatu kurun ta zumbuɗo wani hijabi zumbuɗe ne, ba daidai ba ne wannan. An gane kuwa, za ta iya kwalliyar ta malam, ta ɗauko ɗan mayafin nan ta ɗan yaba a kama kawai. An gane ko, ta zo don ka kalle ta sosai. Shine inda na ce ta iya yadda dabaru ma ta ƙara ɗan komawa gida. An gane, ka ta juya baya, ka ɗan kalli bayanta. An gane, ta je ta ɗauko ma ɗan ruwa da wani abu, ta ce ina zuwa, ta ɗan ƙara ɗan motsin nan dai. A zo ta zo ta ƙara ne mata zumbuɗa wani hijabi, to me ka je kallo? Da Allah ana ganewa. Idan duk wannan an yi, wani sa'in ka ƙara zuwa, ta ɗan ƙara yi, wani sa'in zuwa ta uku kenan, to kar ta ƙara. To an gama wannan. Kuma batun sayyida Aisha kenan, ta ce duk mai neman aure na gaske, an gane, zuwa uku ya kamata a fahimci juna. To kuma shine hujja, zuwa uku ya kamata a fahimci hujja. Daga nan kar ta ƙara bayyanar da jikinta, yayi ta zumbuɗe hijabin zumbuɗe ne, in ma da niqabin ta sa, domin ya ka gama kalle fuskar. Da Allah ana ganewa. Eh, to daga nan kuma sai a yi magana aure. To wani ka turo iyayenka, to sai su zo. In sun zo kaga da gaske ne, in ba su zo ba ta ƙara fita. An gane, dan iska ne yanzu haka. An ka turo magabatanka a yi magana jano, a yi komai, in ma kuɗin ne a kawo a yi. To duk sanda za ta fito ka ta ƙara fitowa irin wannan tubu tubu. Hasiratan, kalmar hasiratan ba malullubi, shine ma'anar hasiratan. Da Allah ana ganewa. Malam yake cewa wa wajhu jawazin nazari, kun san dalilin da aka ce ya halatta ya kalli ma ya zaharu galiban, abin da yake bayyana a jikinta a galibi, annan nabiyya, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama lamma azina, lokacin da ya izini fin nazari ilaiha, ya ce a kalle ta, ai min gairi ilmi ha, ce ai ba tare da sanin ta ba. Ulima, a nan aka gano annahu azina, lalle annabi yayi izini fin nazari ila jami'i ma ya zaharu, a iya kallon abin da yake bayyana adatan a al'ada, idan da tana gaban ainihin muharramanta. In tana gaban muharramanta tana sa hijabi? Kuna gane karatun ai. Izini, domin a nan wajen ba inda aka ambaci fuska a cikin lafazin, dan aka fa'u biha nazaru, sai aka halatta kallon fuska da duk abin da zai bayyana a gare ta, irin idan da a me, irin idan da fa'u biha minha ila zalika kan zawatil maharimi. Kaji sai yanzu magana Ibnu Qudama ba ta kare ba. Duk wannan fasakure daga maganar Ibnu Qudama, ba matasa bace da ya tafi akan abin da Imamu Ahmad ya faɗa. Yanzu idan kanwarka tana tsakar gida, da Allah tana sa hijabi? Ba zawatul maharim ba ne, ƴan uwanta, yayyanta, gannanta duk za su iya kallanta irin haka dan ta fito ka kalle ta, ko kuma a'a ka naɗe ta je gona. In ta je gona ai ba da hijabi zumbure ne take aiki ba, ko cire hijabin take ta ajiye shi waje guda ta yi. Shine dalilin da Jabir ya je ya laɓe dan ya kalle ta, shine dalilin da Muhammad bin Salama ta ya laɓe dan ya kalle ta. Da Allah ana ganewa, da ya bi ta har gona, an gane, in ba haka ba zai gani ne? Da ya zo gidansu ba lallai ta fito haka ba, ko ba haka ba ne? Ana gane karatun? Malam ya ce wala hasulu, magana dai a dunkule, anna sawaba, magana ta daidai, itlaq jawazi, a ce ya halatta mutlaqan ba tare da an kaidin wani guri ba daga jikinta. Malam ya ce magana ta gaskiya, domin Imam Ahmad ya fitar da cewa, an gane da kyau, hadisi da ya tabbata daga wa? Daga Abi Humaidin an au Abi Humaidata kala, ya ce wa qad ra'a Rasulullah, sahabi ne da ya ga annabi, annabi ya ce idza hadaba ahadukum imra'atan fala junaha alaihi an yanzura ilaiha idza kana inna ma yanzura ilaiha li hidbatihi wa in kana la ta'lamu. Kaji Imam Ahmad da wannan hadisin ya kafa hujja na Abu Humaidin ɗin nan ko Abu Humaidata, ko da bata sani ba. Karshen hadisin ba haka ya ce ba, ya ce kuma hadisi ne gangariya. Dan haka qalal jami'u, bari mu ɗauko ƙarshen karatun jami'u. An gane, Muhammadu Litubi kenan, ya ce kartala khasa duk maganganun na malamai, malam ga tsakuransu. Yace tsakuransu shine wannan a cikin wannan mas'ala wa adillatuha, da dalilai da aka bi, an mai ilaka jawazin nazari, a saki halaccin kallo ilal makhtuba, zuwa wacce zaka aura, sawa'un shin daidai ne kana kafa tafukan hannayenta ka kalla, wa wajaha, fuskar ta ka kalla, au gairahuma, ko waninsu, Min badaniha, daga jikinta. Kai wasa wa'un, duk ɗaya ne, kana bi izniha, da izininta ne, aula ko babu izini, huwa al-haqqul muwafiq. Wannan ita ce magana ta gaskiya da ta dace li zawahir ahadisul babi, ga zahirin hadisan da suka zo a cikin wannan babi. Kuma wa amila haula sahaba, sahabbai sun yi aiki da waɗannan hadisan. Daga ciki dai faqad fa'alahu Umar, sai na Umar ya aikata haka, domin ya buƙaci auren yar Sayyidina Ali. Ya kawo hadisin a baya, duk na shashare ne. Ya tambayi Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya ce ai yarinya ce. Ya ce a'a, ni dai ina so. Ya ce to zan aiko ma ita dan ka ganta. Da ya aiko ya ganta, an gane, da ya zo ya ganta har ya ce buɗe min ainihin ƙorinki dan in ga ƙorinki. Ya buɗe ƙorinta ya gani. Ina fatan an gane. Ya ce kaga ɗaya kenan. Wa Jabirun, kaga Jabir ya aikata, yanzu mun yi hadisin, domin ya samu gonar inda take zuwa gona, ta je ta yi roro, ta je ta hau sama, wata ila ta hau ainihin dabino, ta zabgo dabino, ya je ya laɓe ya kalle ta. Wa Muhammadu bin Masalamata, Muhammadu bin Masalamata ya aikata haka, shi ma ya ce na bi ta har gonarta inda take aiki, in an je gona ana aiki da Allah ana yi da hijabi. Ya ce na bi ta na gani har na kalli inda duk na ga, an gane, na samu nutsuwa, na samu gamsuwa, na aure ta. Wa sahal qawlu bihi, kuma magana ta inganta a hakan ya taɓa zuwa an Ibn Umar. Ibn Umar ya ce ya halatta ka iya kallon duk inda kaga zai jawo hankalinka ka aure ta. An gane. Wa Abi Musa al-Ashari, hakan ya tabbata a maganance ba aikace ba daga Abu Musa al-Ashari, ya ce ya halatta, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata, fi kalami Ibn Hazm, a zancen Ibn Hazm. Allah madaukin sarki ya dantar da mu. Wannan shine ƙarshen bayanin, shine ƙarshen karatun da nake so da manyan mu dan tattauna shi dangane da batun da malamai suka yi ajiya. Da Allah ana ganewa, saboda haka sai a kula. Ina fata an gane. Duk inda ka je din aka samu ya je su biyu su uku, an gane, an gamsu, to iyaye su kula, sai su taka birki. An gane, mutumin kirki ne ya zo ya nemi izini ya yi komai, to sai a ce ka turo magabata. Da Allah ana ganewa, ka turo magabata. Da zarar bai turo ba, an gane, ba magana janu a zai ci gaba da zuwa, a yi shekara, a yi watanni ana zuwa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata al'ummar musulmai su waye. Su ɗau maganar da sai da Aisha ta faɗa, ta ce ni ma hujjata su uku annabi ya kalle ni, su uku annabi ya zo neman aure na, ya zo muka zauna ya kalle ni muka tattauna, ya ƙara zuwa muka tattauna, shi kenan aka daura aure. Da shi take kafa hujja cewa duk wanda zai neman aure, ta ce da wahala ka je su uku ba ku fahimci juna ba. In kuma kalle wanne ba kalle ba, shine na ce ma to a irin wannan zuwan na ɗaya da na biyu da na uku ya halatta duk ta rinka zuwa ba tare da zumbule da hijabi ba. Idan an gama ita ci gaba da sa hijabinta. Kaga kenan in Allah da za a yi auren da muke sa ran za a dace, za Allah zai jibanci lamari. Ina ganin me ya tsaya ana sai mu tashi babu ma ja fi ilanin nikahi. Akwai, an gane, Malam Abbas, wani mai tallar littattafai ta nan nake son gaya muku, ya turo min da littattafai kutubus sitti, majmu'atu kutubus sitti, wanda yana da kyau. An gane, idan wanda duk bai siya ba, bai mallaka ba, ya daure ya sai kutubus sitti majmu'ati. Yanzu an bugo su guda shidan nan: Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. An gane, an yo su, ya turo min su, yake cewa in sanar da ɗalibai 65,000 akan farashi, amma a kasuwar 75,000 suke biyarwa, suke siyarwa. Kaga idan mutum yana da hali, yana da kyau ka siye su gaba ɗaya, dan bai dace ba, bai kamata ba a ce a gidanka ba kutubu sitti. Da Imamun Nawawi da Ibn Salahi da mabiyan malamai suka ce in ka da wannan littafin, to duk ilimin da ake buƙata a duniya na addinin Allah akwai a ciki. Iya kuma da wahala a yi ma tambaya baka iya ba da amsa ba, in dai ka tsaya ka yi musu karatun dandake ka fahimce su. An gane, su ne duk wani abu ma da za ka samu na wasu hadisi a wasu littafan tsakure aka yi a ciki, sai dai ɗan ziyara da ba za a rasa ba kaɗan, amma su ne umda, su ne ginshiki. Ai kuna ganewa. Don haka ga dukkan wanda Allah bai kaddara ya mallaka ba, ya daure ya mallaka. Ɗaiɗai ne wanda da 1,000 ake sai da su, 1,000 muka saye su masu ɗaiɗai ɗin. Wallahi sannan gari yana zaune ƙalau mala ana gaya, amma gani yanzu su ne aka tattara su, su ma ɗin sun yi sauƙi, domin na gaya ma shi ya ce a farashi zai siyar mana 65,000. In baka mallaka ba, bugu ne mai kyau akai. Akan samu wata irin makataba sai ta buga, sai ga duk da taƙiƙi da jawabai da ɗan taƙiƙi da bayani, bugu mai kyau, wanda duk bai mallaka ba ya gaggawa ya mallaka. An gane, wanda kuma ya mallaka shi kenan. Alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Tana nan nake so in ga muku, ban samu dama ba. Sannan abu na biyu, akwai wata baiwa Allah da ta musulunta.
Ita ma tana da cikin wanda tun tala-tala Hizba ta karɓe su ta kai ta sama musu gida can. Cikin ikon Allah yanzu da tana zuwa da makarantar nan tawana, to har suka saba da malama nan mai take cikin koyarwa, iyali na kenan. To kuma ta samu miji yanzu a garin nan musulmi zai aure ta, a Katsina ne zai aure ta. To ita iyalin nawa ta jibinci lamarin gabatar da auren nata. To yanzu Malam Ado a hukumance a Hizba, an gane, kotu duk ta ba da court order, an gane, Hizba ta ba da dama a aurar da ita ga wannan mutumin, an bi diddigi a aurar da ita gare shi. Ina fata an gane, Malam Ado shine waliyin ma. In Allah da nan masallacin na ainihin wato Juma'a yau ƙarfe 1 a nan za a daura aura. Su kuma za su zo da Katsina za a daura aura. A gidana za a yi duk shauran ɗan bikin da shauransu. To gaskiyar magana da al'umman musulmai aka gaggayawa kuma sun yi abubuwan duk da ya kamata daidai gwargwado ana ta yi. To ga dukkan wanda yake so zai taimaka ma ya taimaka, domin da abubuwa da yawa da ƙarashe. Cikin ikon Allah har gado an ƙoƙarin sama mata da katifa, amma da shauran ciko da ba a yi ba, 200,000 aka samu za a siya, an ba da 160,000, shauran 40. To da shauran kuma abubuwa duk dai mata da mutane gaskiya suna ta bayarwa, ana ta bayarwa don a har haɗa mata ta ji daɗi, ta san cewa musulmai yan uwanta ne. An gane, sai yasa kuka gani kaina ne wannan shigar ma, dan yau ne zan je in karɓa wura, sai yasa ni ma na fara yin wannan shiga a yau. Allah ya sani. An gane da kyau ko? Idan an jima an ƙara fita mu je mu zauna dai, an gane, ta ji daɗin cewa ƴar uwar mu ce, ƙanwar mu ce, ƴar mu ce, ko ba haka ba ne? Ta ji daɗi a ranta cewa mu ma ƴan uwanta ne. To sai yasa nake sanar da al'umma ga dukkan wanda zai shi ma taimaka ko ya zo wajen ɗaurin auren me ɗakaka yana da kyau. Da Allah ana ganewa, eh, sun sani, sun zo duk sun gani. Malam, mun daɗe muna tattauna da su, muna bin diddigi. Alhamdulillah yau za a yi auren. An gane ko? Eh, kuma muka yadda saboda za su taho daga nesa, suka ce su ran Juma'a ba za su samu damar zuwa ba, na so a ce ran Juma'a ne yau din, sai muka ce mu bari ana gama sallah azhar sai a yi. To nan kuma zuwa al'asar za su haɗa ta faji a kai ta. An gane ko? To a gidana dai take, a nan duk za a yi bikin da shauransu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Har yanzu ƙofa buɗe take ga dukkan wanda zai taimaka a taimaka din a abu ai abubuwan duk da za a yi dai a je a kai mata. Alhamdulillah dan sun samu abubuwa da yawa, gaskiyar magana. An gane ko? Ana ta kuma samu, ana ta kawowa. Allah madaukakin sarki ka sa alheri a ciki, ka sa albarka a ciki, ka tabbatar da ita addinin nan, ka sanya alheri a cikin wannan aure, a dafa musu da addu'a. Allah ya tsare duk abin da muke tsoro na fitina, Allah ya kare. Ya Ubangiji madaukakin sarki ka datar da mu. Allah muna roƙonka, muna roƙonka dan imani, dan musuluncin da muka yi. Allah ka ije mana dukkan bala'in da ya dame mu. Allah muna roƙonka dan imanin da muka yi da kai. Allah dan musuluncin da muke ciki, Allah ka duba ka ga ana cin zarafin mu a wannan ƙasa, ana wulaƙanta mu a Najeriya ya Allah, ana cin zarafin musulmai. Allah, Allah ka duba ka mana magani. Allah muna tawassuli da imanin da muka yi da kai Allah. Allah ba dan mu ba Allah, Allah dan rahmarka, dan jin kanka, dan baiwarka ya Allah. Allah dan rahmarka, dan imanin da muka yi da kai, dan imanin da muka yi da Annabi Muhammad, dan imani da muka yi da Alqur'ani. Allah gaggauta mana sakamako Allah. Allah ka gaggauta ije mana. Allah ka nuna ikonka Allah. Allah ka gaggauta saka mana. Allah ana gwada mana bakin zalunci a wannan ƙasa. Allah ana gwada mana bakin zalunci a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka duba kai mana magani. Allah ka duba kai mana magani. Allahumma inna amanna bika wa bi kitabika wa bi rasulika fala tusallit alaina al-kafara wal fajara wal fasaqa wal zalama wal gadara wal gasaba wal khuna برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك إنك أنت البر الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم رب كل شيء ومالك كل شيء وإله كل شيء لك كل شيء، نعوذ بك، نعوذ بك، نعوذ بك، نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.